Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum abokan hira, barkanmu da warhaka, da fatan duk muna cikin ƙoshin lafiya. To, na ga ra'ayoyinku game da yadda muka canza tsarin kawo labari, kuma mafiya rinjaye sun nemi a bari sai an gama labarin Zanen Dutse sannan a fara raba labari tsakanin tashoshinmu biyu. To kuma ba damuwa, insha Allahu za a yi hakan. Sannan akwai waɗanda har yanzu ba su gane raba labari da muka ce za mu ba. Don na ji suna tambayar shin labari guda ɗaya ne za a dinga raba shi yau a kawo a nan, gobe a kawo a wata tasha? To ba labari ɗaya ba ne. Labarin da za mu dinga kawo a tashar Abokiyar Hira daban, wanda za mu dinga kawo a tashar Zamrush shi ma daban. Sai dai idan mun kawo na Zamrush yau, to gobe ba za mu kawo shi ba, sai mu kawo na Abokiyar Hira. Ina fatan kun fahimta. Na gode ƙwarai da goyon bayan ku, kuma na gode da irin ƙwarin gwiwar da kuke bani. Bismillahirrahmanirrahim. Zanen Dutse kashi na 30.
In ba ikon Allah da aikin wata ƙaddara ba, ko a mafarki Jidda bata taɓa hasko makamanciyar wannan rana a rayuwarta ba. Wata ƙaddara, haka mahaifiyarta ta ce. La ilaha illallahu, haka ɗan adam ke canzawa dama? Abin da Jamila ke ta faɗi kenan a duk lokacin da ta kalli Jidda, wadda ke zaune a gaban Baɗa ta tankwashe kafafunta tana kai lomar dambu a bakinta. Murna fal babu irin wadda ba a yi ba a yau a wannan ɓangaren nasu. Dan a san da Sadiya ta shigo kawo Baɗa dambun da Anti Zainab ta yi musu, suka ji ana ta ihu daga waje ana ga Jidda ga Jidda. Lokacin kunnen ta kasa fassara mata hakan suka yi. Sai da suka bazamo ita da Sadiyar har tana tuntuɓe a ƙofa, sannan nasu mamakin ya sarƙe da ganin Jidda, wadda ke ta faman murmushi tana nufo hanyar ɗakin, sanye da wata haɗaɗɗiyar doguwar riga da ke ƙyalli a cikin hasken ranar tsakar gidan. Sannan ta yi wani irin haske, ta yi kyau, sai washe baki take tana kallon su daga inda take tahowa. Kuma har ta kai ga shigowa cikin ɗakin zuciyarta bata gama yadda da idanunta ba, sai da ta rungume ta da ƙarfi bayan ta saki Sadiyan tana ta faman ƙyalƙyala dariyar da ta santa da ita. Sannan ta fara ganin kamanninta na Jiddan da ta sani. Sanda ta je wajen Baɗa kuwa ƙin sakinta ta yi. Sai da wasu daga cikin mutanen ɓangaren da suka biyo bayanta suke faɗin cewa za ta ƙarasa ɓalla mata ƙafar tata, sannan ta ɗaga ta. Kuma kowa kawai kallonta yake yana mamakin canzawarta, wanda a wajen Jamila ba ƙaramin daɗi hakan ya mata ba. Dan a yanzu duk masu gulma da hasashen cewar Jidda ba daɗi take ji ba an rufe bakinsu. Gulma ta ƙare, ba su da abin cewa. Tunda Fulanin ma da ake zaton sun haɗa kai da ita don wata manufar, kowa ya san halin da take ciki a yanzu. Don haka masu hasadan ma sai suka zubar da 'yar gulmarsu. Kowa ya dinga shigowa da fara'a ana gaisawa tare da yi wa Baɗa barka da zuwan Jidda. Wasu ma ba ko kunya, sai a lokacin suke shigowa Allah ya sanya alherin auren. Anti Zainab da Hajiya Laraba ba ƙaramar murna suka yi ba bayan sun ji labarin zuwan nata. Sai ɗakin nasu ya zama tamkar kishiya cikin gidan inda ake faman karɓar gaisuwar mutuwa da kuma jajen ciwon Fulani. Su a nasu ɓangaren wani irin farin ciki ne fal a zukatansu, wanda ko a lokacin auren ba su same shi ba. Sai a yanzu hankalinsu ya kwanta, rayuwarsu ke ƙoƙarin komawa daidai, wataƙila ma har ta fi da. Ɗazu bayan fitarta ne da ta dawo ta tarar da Anti Zainab da su Baɗa na yi wa Jidda wata magana a cikin ɗaki, wadda ta tabbata akan zancen kai garan nan ne da kuma asirin da suka ƙone. Sai dai bata wani damu da ta ji yaya Jiddan ta ji ba, dan ita duk abin da ya wuce a wajenta shi kenan ya tafi kenan. Jidda ta jiyo ta kalle ta tana ƙoƙarin kai loma abincin da ke gabanta. Ai dama na san duk yadda kika yi missing ɗina awa ɗaya ta yi yawa zaki dawo da hankalinki. Allah zaki sa daga les ɗinki har abin da na taho miki da shi ma in fasa baki. Shekara ta nawa a gidan nan ban canza ba, sai a yanzu dan na yi watanni a wani waje? Haba Hauwa'u, da nan da can ai ba ɗaya ba ne, dan aure rahama ne. Yanzu ko makaho ya shafa ai ya san kin canza. Kwanciyar hankali ba ta ɓuya. Cewar Baɗe da sai a lokacin ta samu ta yi wanka tana shafa mai daga gefe. Wai Baɗe ni ce muku ne hankali na a kwance yake? Wallahi kullum da tunaninku nake kwana nake tashi. Duk da haka, tunda ba zaluntar ki yake ba ai dole hankalinki ya kwanta. Wa yake maganar zalunci ma Baɗo? Kin manta ta ne? Ai wallahi idan Jidda ce ma sai dai ta zalunci mutum. Jamila ta faɗa, Jidda ta sake haɗe rai tana kai lomar dambun nan bakinta. Wanda ya aure ki ya shiga uku wallahi. In kika kafa mutum ƙahon zuƙa komai sansa da kike sai kin zuƙe shi. Ai kuwa Suleimanin ne dai, dan a cikin watannin nan suka ce za su kawo lefe. Da gaske? Jidda ta tambaya tana zara idanunta akan Baɗan. Shi ne ba a gaya mun ba? Yo ta ina, tunda kika samu ma kika ji yanzu kafin a kawo ai sai ki gode wa Allah.
Baɗan ta sake bata amsa. Sai ta sake kai abincin bakinta sannan ta ce, su lefe manya. Ni Allah ya yi ba zan taɓa samunsa ba. Jamila da ta fito daga kicin ɗauke da plate za ta zuba abincin da Jiddan ta zo da shi daga wajen Hajja ta ce, ke ina ruwanki ne da wani lefe yanzu? Ina gaya miki idan kika kwantar da hankalinki wallahi abin da ya fi lefe ma kin samu kin ninka. Don ko shi ma ɗakin kansa bai fi lefe ba? Ai ke riga kin kai matsayin da lefe ba komai ba ne a wajenki. Don ni kaina yanzu sana ima biki ga wani girma da suke bani ba, wai saboda kina auren ɗan sarki. Jidda ta tamke leɓanta kawai bata ce komai ba. Don duk da abin da su Baɗa suka gaya mata na asirin nan da suka tsinta har suka ƙona, ita sai bakinta ya nauyi wajen gaya musu 'yar matsalar da ta fuskanta ita ma a farkon zamanta da madakin, musamman lokacin da ya sa aka kulle ta. Saboda a baya ta taɓa jin Anti Zainab na gaya wa wata ƙawarta cewa duk sanda wani ɗan saɓani ya haɗa mace da mijinta, kuskure mafi girma da za ta yi shine ta zayyano wa iyayenta. Dan a wajenta za ta iya manta da komai su shirya a tsakaninsu, amma a wajen 'yan gidansa har abada abin da za su riƙa kallonsa da shi kenan. Don haka ita a yanzu duk da bata sani ba, bata gama sanin manufar madaki a kanta ba, ba ta jin za ta iya gaya musu wani aibinsa, ko da kuwa zai zo ya rabu da ita ne daga baya. Kuma kafin wani daga cikinsu ya sake cewa wani abin sai ƙofar net ɗin ɗakin ta buɗe. Sadiya da ta tafi yin wanka ta dawo sanye da dogon hijabi mai hannu bayan kayan da ta canza. Don haka tana ganin ta ta miƙe daga cin abincin da take ta ɗauki hijabin Baɗa da ta yi sallah azahar da shi. Baɗa muna zuwa. Ta faɗa abin da take faɗa yawancin lokuta a baya idan Sadiyan ta zo wajenta. Dan Allah Jidda ki gaya min ya zama da mutumin nan yake. Sadiya ta faɗa sanda suka tsaya daga can ƙarshen dogon tsakar gidan, wajen da yake wajen tsayawarsa a baya. Sai dai bambancin da da yanzu shine yadda mutanen tsakar gidan ke ta bin Jidda da kallo, saɓanin da da babu mai lura da su. Wallahi ji zaki kamar ba gaske ba Sadiya. Ni kin san har yanzu in na kalle shi sai in ga kamar aiki ya ɗauke ni a gidan, ba wai wani harka aure ba. Ai na sani wallahi. Shi yasa da muka je bakin kasuwa ran nan da Anta Zainab na haɗu da Siraj, yake tambaya ta, ni kuma na rufe ido na gaya masa magana, na ce ai kin samu wanda ya fi shi. Shi ne kin gaya masa magana? Baki ɗura masa zagi ba? Jidda ta faɗa tana haɗe fuskarta. In zage shi ya mare ni Jidda? Shi ya isa ya taɓa ki a cikin kasuwa? Ai wallahi Sadiya bari ki ji, ni fa ba haƙura ne da zancensa ba. Ke, ko ba shi ba sai na sa an kori wani nasa daga aiki wata rana. Eh, lalle ki ce zama yayi zama. Kun fahimci juna da masu gari. Har za ki sa a kori wani daga aiki? Sai ta ɗan saki ranta kaɗan. Wallahi Sadiya ni har yanzu ban gama fahimtarsa ba. Yana dai min kirki sosai, amma duk da haka gani nake kamar rabuwa zai yi da ni wani lokacin, tunda kin ga a yadda aka yi auren. Babu wani zancen rabuwa wallahi. Ƙaddarar ki da tasa ta riga ta haɗu. Tunda ke ma tun biki taɓa saninsa ba kike ta ƙoƙarin taimakawa rayuwarsa. Kuma ma kina zaton zai iya rabuwa da ke ne ko don mai martaba? Wannan tambayar ta tsaya akan Jidda na wucewa wani ɗan lokaci. Tabbas ko don kunya idan mai martaba ba lallai madaki ya rabu da ita ba. Musamman a yanzu da sarkin ke cikin wani hali. Shi yasa ya ce mata kwana 3 kawai za su yi su koma kenan? Tunanin sake ganin kicin ɗin na ya haska a kanta a take. Saboda haka ta sake sakin zuciyarta suka ci gaba da hirarsu da Sadiyar. Ta zayyana mata dukkanin abubuwan da ta ƙudurce za ta bata labari a cikin kanta. Don hatta yanayin gidan nasu sai da ta fasalta mata da kuma kicin ɗin nan. Bayan sun koma ɗaki ma hirar bata ƙare ba, har da Anti Zainab da ta dawo daga asibiti da take aiki a matsayin mai bada katin yamma. Haka suka haɗu aka yi ta hirar yaushe gamo, zuciyoyinsu na wankewa da kowace dariya da suke. Ba irin ma Baɗo, da a kullum take kwana take tashi da taraddadin kar alhakin marainiya ya kama ta. Har wajen la'asar Jidda na ta tunanin meat pie ɗinta da ke can cikin mota, tana fatan kar wani abu ya same shi. Ilai kuwa, ana yin sallar la'asar sai ga saƙo wata yarinya ta shigo da shi a leda, ta ce daga wani ne wai Sunusi ya ce ta kawo. Ledar meat pie ɗin ce da kuma kayan su Jamila da ta ware daga akwatin da madaki ya haɗa kayansa. Sai dai bayan kayan, daga can ƙasa idonta ya hango mata rafar kuɗi na 'yan 1000 sababbi dal. A jikinsu kuwa wata 'yar ƙaramar takarda ce da wannan haɗaɗɗen rubutun na madaki. Ki ba wa Baɗo. Babu shiri wani faffaɗan murmushi ya tala ɗan leɓanta. Ta tsira wa 'yar fefar ido daga cikin ledar, sai kuma ta ɓamɓare ta daga jikin kuɗin a hankali sannan ta ninke ta, kafin ta ba wa Baɗo kuɗin. Ai kuwa dukkaninsu suka yi ta murna da godiya, musamman Sadiya da ta gwada rigarta ta kasa cirewa, sai juyi take tana jin daɗi. Ran Jidda ya fari ƙal da ganin irin farin cikin da suke na ganinta, har sai da ta ji kunyar kanta sanda take tunanin wai bata shirya dawowa ba. Amma kuma duk da haka zuciyarta bata bar tunanin madaki ba. Tana ta hasashen in ya ci abinci da kuma yadda ciwonsa yake a yanzu. Har aka yi sallah magariba aka yi isha hirarsu bata tsaya ba. Ita da Sadiya suka je suka siyo wata waina fulawa da suke nacin ci a hanyar cikin gida. Suka ci suka ƙoshi.
Sannan Jidda ta fara tunanin yadda za ta sauko da katifarta daga saman wardrobe ta kwanta. Saboda haka bayan Sadiyar ta tafi, sai ta ɗauko kayan baccinta a cikin kayanta da ke jere har yanzu a cikin wardrobe ta saka. Tana matuƙar jin daɗin yaushe rabanta da su. Sannan ta dawo kusa da Baɗa tana saka safa a ƙafarta. Tana lissafo mata wajajen da za ta je gobe idan gari ya waye. A lokacin ne kuma wani saƙo da bata tsara ba balle shirya masa ya iso. Wannan baiwar da ta rako ta da kayan abinci ɗazu ta yi sallama a bakin ɗakin. Baɗa ta amsa mata, suka shigo su biyu ita da wata. Kuma ba ganin fuskar su ne ya sanya gaban Jidda faɗuwa ba, illa ganin abin da yake hannunta. Wannan wayar ce mai ƙirar landline ta falon Hajja baiwar ta tallafo da dukkanin hannayenta biyu. Alamun duk da izinin mai wayar aka ɗauko ta, ba ƙaramin gargaɗi aka mata ba kafin a danƙa mata ita. Kuma yadda wayar ke sheƙi a cikin hasken fitilar ɗakin da ke dallare ta, shi ne ya tabbatarwa da su Baɗi saƙon na waye tun ma kafin baiwar ta furta. "Dan ke daɗe, madaki ne ke son magana da ke, ya ce a kawo miki wayar." Cewar baiwar tana ƙoƙarin danna lambobin da ta danna ɗazu. Jidda kallonta kawai take da safa guda ɗaya da bata gama sakawa ba, yayin da take neman dukkanin wani tunani a kanta yana zillewa. Hannunta kusan rawa yake sanda ta karɓi wayar a hankali. Kowa ya shiru a ɗakin, don daga Baɗa har Jamila da ke can gefe tana waya duk sai suka jiyo hankalinsu kanta. Kuma kafin ta yi ƙoƙarin haɗa tunaninta waje guda, muryar madakin da ta fito tar daga cikin sifika waya ta sake tarwatsa dukkanin wani tunaninta. "Kin san masauki na ko? Ki zo mu yi diresin ɗin." Mai Hausawa suka ce ne, wai ta inda aka hau ta nan ake sauka. Assalamu alaikum. Cikin shirin ɗakin da rashin haskensa muryar Jidda ta fito a hankali, tana sallama tsaye daga bakin ƙofar, yayin da hannunta ke riƙe da handle ɗin ƙofar. Ƙafarta kuwa ɗaya tana ciki ɗaya tana waje. Kuma kamar wancan lokacin, wannan daren da ya gifta da ƙaddarar rayuwarta, ko ina tsite yake, babu motsi balle ƙarar komai. Yanayin daren ma kamar wancan ne. Bambancin kawai a yanzu shine ba kutsa kai ta cikin ɗakin kai tsaye ba, sannan sautin muryarta a hankali yake fita, saɓanin wancan lokacin da take ta rangaɗa sallama kanta tsaye. Sai ta jiyo bayanta a hankali ta kalli Jamila da ke shirin shan kwana a can harabar wajen. Ita ta rako ta har nan bisa umarnin Baɗo, wadda ta ce ta tashi ta tafi bayan ita da kanta ta ji muryar madakin daga cikin wayar. Allah ya sani zuciyarta ba haka ta so ba, saboda an ruguza mata shirinta. Ta riga ta gama tsara yadda za ta yi kwanciyarta a kusa da Baɗo, yadda daren yau zai tuna mata da baya, wani lokaci da bai daɗe da shuɗewa a cikin rayuwarta ba. Yadda Jamila za ta tashe ta sallah asuba, da yadda hasken alfijir zai ratso ta saman wundon da take sa katifarta. So take ta tuna komai, komai ɗin da zai wanke mata tunanin rayuwar Legas, ta yadda ko da madaki zai rabu da ita daga baya, aƙalla dawowar ta za ta zamo mata da sauƙi. Don duk da maganar da Sadiya ta faɗa mata, da kuma ta Jamila a yanzu da suke tahowa, har yanzu zuciyarta bata gama bata tabbacin cewar rayuwarta za ta ɗore tare da shi ba. A da na ji tsoro Jidda, ƙwaƙwalwata kullum cikin lissafi da halin da kike ciki take. Saboda a yadda al'amura suka faru da kuma yadda ya zo ya tafi da ke ɗin nan. Amma ganin ki a yau ya wanke komai, ba ni kaɗai ba kuma, har su Baɗa ma hankalinsu ya kwanta. Wallahi ƙaddara ki mai kyau ce Jidda. Ta kai ki wani matsayi da idan ba al'amarin Allah ba babu ta yadda za a yi ya faru. Don haka a yanzu damar ki ce, ya rage wa kanki ki yadda za ki gyara rayuwarki. Wallahi kin ji na rantse miki, idan kika yi saken da wani abu zai raba ki da mutumin nan, wallahi ba za ki taɓa samun irinsa a rayuwarki ba. Shi yasa kika ga mun yi iya ƙoƙarin mu wajen tone asirin nan, tun ma kafin mu bada wata hanyar da za a gano mu, ko kuma mu gama tantance asirin ma na meye. Tunda aka riga aka yi auren nan kowa fatan alkhairi yake miki Jidda. Ko masu nuna hasadarsu su ma kawai don babu yadda za su yi ne. Amma wallahi ko su ba za su so miki rabuwa da shi ba. Don haka don Allah ki amfani da ɗan ragowar hankalinki. Ki yi masa biyayya, ki kyautata zamanku, sannan ki riƙe addu'a. In kika yi hakan wallahi kin riga kin rufe duk wata ƙofa da zai iya tunanin rabuwa da ke. Ta sani ita ma, har cikin zuciyarta ta san da hakan. Ta san a matsayi da yanayinta ba za ta taɓa samun wani miji kamar madaki ba, duk kuwa da tsawon shekarun da za ta ɗauka a duniya. Kawai matsalar ta shine, daga Jamila har Sadiyan da suke bata tabbacin wai ba zai taɓa rabuwa da ita ba, dan ba su san shi ba ne, ba su taɓa ganin sa a kusa ba, ba su san ɗimbin abubuwan da yake da shi ba, wanda suka bambanta matuƙa da rayuwarta. Shi yasa suke ganin ta dace da rayuwarsa, kuma ba lalle ne in ta yi wasu abubuwan ya iya rabuwa da ita ba. Amma ba ta so ta sa zuciyarta gaibu. Gara ta yi dukkan wani tanadi ta yadda duk ranar da hakan ta kasance, zuciyarta ba za ta shiga cikin wani hali mara kyau sosai ba, tunda an ce sa rai da ƙoshi shi yake kawo yunwa. Saboda haka ta haɗiye yawu a hankali sannan ta sake juyawa ga barin kallon hanyar da Jamila ta ɓace.
Idanunta suka sauka akan cikin ɗakin da ta buɗe ƙofarsa kaɗan. Yawu ya wuce ta maƙogaranta. Ta ji kamar ba za ta iya ƙarasawa ciki ba, kamar ta juya kawai ta bi bayan Jamilar da cewar baya nan. Amma sai zuciyar ta ta bata shawarar cewa ta daure kawai ta shiga ɗin, don ko ba komai tana son ganinsa. Kuma idan ta ji cewar akan dressing ne kaɗai ya kira ta, sai ta gaya masa cewar bata iya wani dressing ɗin ciwo ba. Ta gaya masa cewa kwata-kwata karatunta iyaka sakandare ne, kuma ko jarabawa WAEC ma bata ci ba. Wataƙila idan ya ji haka ya tunanin kiran likita, ita kuma ta koma. Ai dare bai yi ba, tsab za ta iya juya tunda a wancan ranar da ta zo ma kusan yanzu ne. Saboda haka sai ta ja jikinta ciki, sannan ta mai da ƙofar ta rufe a hankali. Komai yana nan a ɗakin yadda yake, babu abin da aka canza, sai ma gyara da wajen ya sha da alama. Dan bayan rashin ƙura akan tiles ɗin, wani ƙamshi kuma na air freshener na tashi a iska. Ƙamshin da ya haɗu ya tuna mata da abubuwan da suka faru a 'yan watanni kaɗan da suka wuce. Zuwanta ɗakin rashin sanin canjin da hakan zai kawo a rayuwarta. Komai ya shiga haskawa a idanunta. Tana ganin kamar za ta ganta ne a lokacin da take bincike jakunkunan nasa, ko lokacin da ta fito daga ban ɗaki bayan ta kasa fita, jini na ɗiga daga jikinta. Sai kuma ta juya wajen wundan nan ta kalli labulayen da ta ɓoye a bayansu, inda mai martaba ya shigo ya gansu, har ya yanke hukuncin da a yanzu ya zama sanadiyar dawowar ta ɗakin da wani suna daban, matar madaki. Are you telling me ba su kawo ba, bayan tun jiya muka yi zancen da Habibu? Kafin ta fahimci motsin fitowar mutum daga hanyar kwaridon da tun a baya ta fahimci cewa ɗaki ne, muryar madaki ta amsa cikin shirin ɗakin. Hakan ya sa ba shiri idanunta suka kai wajen, kuma suka sauka akan kyakkyawan gani. Dan shi ma ganin nata ne yasa ya tsaya ya ja a bakin kwarido ɗin kamar yadda suka rabu da safe. Hannunsa mara lafiyar na sanye cikin aljihun wandonsa, yayin da ɗayan yake riƙe da wayar da yake, sai dai bai kara ta a kunnensa ba, sakamakon wani ɗan guntun earpiece da ke maƙale a kunnensa na dama. Wandon wannan farar shadda da ke jikinsa tun safe ne kawai a jikinsa, ba tare da rigar kayan ba. Illa wata farar singlet mai kauri da ta ɗame ɗam akan fatarsa. "So throughout yau biki gan shi ba kenan?" Ya sake faɗa directly yana kallon Jidda, wadda ke ƙoƙarin janye idanunta tana sake sallama. Sai dai bai amsa sallamar ba, da alamun sauraron bayanin na cikin wayar yake. Amma kuma sai ya tako a hankali ya ci gaba da tahowa gabanta. "Kuma ba shi da waya?" Sautin muryar tasa a yanzu ya fito ne tare da wani abu kamar ɓacin rai. "Dan me kike so ki min proving? From 7 a.m. to now, kusan awa 15 biki samu hanyar da zaki ga Habibu a cikin Lagos ba? What are you worth of? Me amfanin ki?" A yanzu ƙarar fashin muryar tasa ta fito yayin da ya tsaya a gabanta. Kuma kafin ta yi wani motsi ya sa waya a cikin aljihunsa, sannan ya kamo hannunta na dama. Yatsunsa suka ratsa cikin nata. Wani abu da a yanzu daga zuciyarta ta har hannun nata ya riga ya saba da shi. "Look, Toyin, I'm staying here for only 3 days and I'm resuming office early Monday morning. So I don't care what it takes you to get this done. All I know is I want everything nice and clean on my desk before I even arrive. Else, that will be the last time you ever see my face. Ki saurare ni, Toyin. Kwana 3 kawai zan yi a garin nan. Don haka zan dawo ofis ne da sanyin safiyar Litinin. Kuma ban damu da duk abin da zaki kafin ki kammala wannan aikin ba. Kawai abin da na sani shine in ga komai yayi daidai akan teburina kafin ma in iso. In ba haka ba, wannan rana za ta zama ta ƙarshe da zaki sake ganin fuskata." Ya sake faɗin hakan cikin fushin da yake ƙoƙarin dannewa, wanda ya san ko kaɗan Toyin ba ta da wani kamasho a cikinsa. Laifin na Habibu ne. Don me yasa zai ƙi shiga ofis ba tare da wani dalili ba? Alhalin sun yi magana aikin nan a daren jiya kafin tahowarsa. Don haka laifin nasa ne ya shafi Toyin har yake mata faɗa haka. Sannan kuma da ƙarin cewa tun safe zuciyar tasa babu daɗi. Don Allah kaɗai ya san tarin abubuwan da ya wasafa ya kwance a cikinta don nema wa kansa mafita. "Barka da yamma, ya ƙarin haƙuri." Muryar Jidda ta fito bayan ya sauke waya kuma ba tare da ya saki hannunta ba. Idanunsa ita suke kallo shi ma, da dukkanin attention ɗinsa yana son ya tsinto ainihin abin da ke ciki don ya fassara wani abin. Saboda haka yanzu ma bai amsa gaisuwar tata ba, ya ce, "I'm sorry, dare yayi na fito da ke ko?" Muryar tasa ta fito cikin ƙoƙarin saita kansa, don haka ya tattaro dukkanin kulawar da zai iya a cikin amanta. Kai ta girgiza masa. "Tare da Jamila muke ai, kuma hanya akwai haske." Jidda ta faɗa a lokacin da zuciyarta ke yaƙi da idanunta don kar ta kalle shi. Dan Allah ya sani bata taɓa haskowa kanta tsayuwa a kusa da namiji cikin irin wannan shigar ba. Sai dai bata isa ta yaudari zuciyarta ba. Ita ta san ta ɗan yi kewar ganinsa tsawon yinin, kuma saboda hakan ne ma ta shigo. Ko ta manta ne, har fa barin aiki take a gida don kawai idan ya dawo ta gan shi. Saboda haka duk iya ƙoƙarinta sai da idanun nata suka bijire mata. Ta ɗago ta kalle shi a lokacin da yake tambayar ta Jamilan ta koma ne?
Ta ɗaɗɗago kanta tana ganin yadda tsawonsa ya ƙara bayyana a gabanta. Sai dai ba abin da ta fi lura da shi ba kenan. Idanunsa take kallo da suka canza, sun faɗa ciki sosai, sun ƙara limshewa, sannan bayan haka kuma samansu ya ɗan ya ja kamar na mara lafiya. A lokaci guda sai ta manta komai, ta manta zancen da ta shigo da shi na niyyar gaya masa cewar bata iya diresin ɗin ba, balle har ma ta sake tunanin komawa ta wajen su Baɗo. Ta manta ma da yanayin da yake tsaye a gabanta da shi. Ta ji kamar sun koma Legas ne, wani waje daga ita sai shi, inda take kula da shi, inda hankalinta baya kwanciya idan ba shi da lafiya. Me ya same ka? Muryarta ta fito ba tare da ta yi shawara ba, sannan a sake ba kamar yadda ta amsa tambayarsa da farko ba. A lokaci guda kalamanta suka ratsa tun daga kan fatarsa har zuwa wani saƙo na cikin zuciyar Madaki. Suka taɓa wani abu mai laushi da bai san da shi ba. Suka gaya masa cewa dole ne ma yana buƙatar yarinyar nan a rayuwarsa. Don tana da dukkanin wani abu da yake buƙata ko ma a ce bai san da su ba a rayuwarsa. A koda yaushe tana cike duk wasu tarin guraben da suke gibi a tare da shi. Tana ƙara nuna masa cewar kulawarta da halayyarta su ne daidai da abin da yake nema a rayuwarsa. Don haka zuciyarsa ma ba za ta taɓa son wani abu ba wanda zai fita ko kuma ya yi ƙasa da ita. Ita ɗin da zuciyarsa ke so kuma take buƙata. Ya san cewa ya taɓa faɗar makamanciyar wannan maganar a can baya, ranar da ƙaddara ta shigo da ita cikin rayuwarsa. Sai dai a wancan lokacin da wata ma'anar daban. Dan abin da bai sani ba a sannan shine kalmar buƙata suna ta tara. Sai ya murza 'yan yatsunta da yake riƙe da su a hankali, sannan ya ƙara lumshe idanunsa yana kallonta kafin sautin muryarsa ya fito da zurfi. Gajiya, tunani, lissafi, aiki, alhini, damuwa, sannan ga yunwa ma. Su suka dame ni. A cikin zuciyar Madaki zai iya rantsewa ita ce halitta ta farko da ya fara gaya wa damuwarsa kai tsaye haka. Don ko a wajen likitansa yakan saka wasu abubuwan ne don kar ya fito da rauninsa a fili. Balle kuma Mubarak da baya taɓa furta masa damuwarsa, sai dai idan shi ɗin ya fahimta ya tambaya. Amma a yanzu tare da wannan 'yar yarinyar da ke tsaye a gabansa, yana jin zai iya narkewa ma ba tare da ya damu ba. Dan yana jin yadda zuciyarta ke manta dukkanin wani abu da ke tsakaninsu idan har ta fahimci ba shi da lafiya. Amsar da ya faɗa ta sa Jidda ta ɗago hannunta da bai riƙe ba, ta ɗora a kan wuyansa, har yatsunta suka ɗan yi kwana kaɗan kamar masu son zagayowa. Amma kuma baka da zazzaɓi. Muryarta ta faɗa tana ci gaba da kallonsa. Sai ya saki ɗaya hannun nata ya riƙo ɗayan, ya janyo shi a hankali zuwa ƙirjinsa daidai inda saitin zuciyarsa take, dan nesa kaɗan da bandejin ciwonsa. Ina tunanin a nan zazzaɓin yake, don duk abin da na faɗa miki a cikin nan suke. Har da yunwa? Ya ɗaga kansa. Ina ga har da ita ɗin ma, sai dai ba lalle nata na abinci ba ne. Beside, me kika ci yau? Ta nemi janye hannunta kafin ta amsa masa, amma sai ya sake riƙe shi. Na ci dambu da rana, yanzu kuma waina fulawa muka siyo ni da Sadiya. Sai da wasu 'yan sakanni suka wuce kafin Madaki ya hango abin da wainar fulawan ke nufi. Dan rabansa da ya ganta tun sanda suka zauna a Kaduna, a lokacin yana makarantar sakandare, wata mata ke yi a kicin ɗin makarantar tana siyarwa. Kuma tun daga wancan lokacin ba zai iya tuna cewa ya ji an ambaci sunanta ba ma, balle har ya ganta. Saboda haka ya gyaɗa kansa yana kallon dogon hijabin da ke jikinta, kafin ya ce, kin ci daɗi kenan da alama. Kuma bai bata damar amsawa ba, sai ji tai kawai ya saki hannun nata, sannan ya kamo saman hular dogon hijabin da ke jikinta ya zare daga fuskarta. Akwai zafi, ki cire wannan. Wani abu da ya shammaci Jiddan kenan, zuciyarta ta buga tare da ɗaukewar numfashinta a lokaci guda. Saboda bayan hijabin hula ce kawai a kanta, sai doguwar rigar bacci. Kuma ƙarin abin shine, rigar kwatin ce mai laushi, don haka ta kwanta a jikinta sosai saboda ɗinkin da aka mata. Ba sabuwa ba ce, amma kuma bata tsufa sosai ba. Irin rigunan kayan nan ne na makasa Anti Zainab suka siyo musu ita da Sadiya a kasuwa. Su kuma sai suka kai aka rage musu faɗin, aka yi musu shefin ɗinsu sosai, suka tashi daga bulunbulun irin na lokutayen matan Larabawan nan. A lokacin har Baɗa na faɗa cewa an matse su da yawa. Dan idan har ta sa ta ta kwana da ita, to ko ɗebo ruwa za ta fita da safe sai Baɗa ta ce sai dai ta canza ta, ko kuma ta saka dogon hijabi mai hannu. Amma yau sai ga ta a tsaye a kusa da wani namiji, daga ita sai rigar da kuma hula kawai a kanta. Wai tsaye kusa da wani namiji. Sai ka ce ba mijinki ba Jidda. Abokan hira. To ya wannan diresin na ciwo ko zai kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum, Abokiyar hira.